Abin da ya jawo hankalinmu akan wannan abin da ya faru ne na wannan yaro da aka sace a asibitin Abdullahi Wase. Muka ga cewar kuma gudunmuwar da ita ma'aikaciyar wannan gida ta jajirce, da aka kirawo ta aka gaya mata ga abin da ya faru, ta ga cewar to lallai lallai sai ta bi diddigi wanda an ƙoƙari a samo wannan yaro daga hannun wanda suka ɗauke zuwa hannun iyayen ita wannan jariri. To alhamdulillah ta yi ƙoƙari kuma aka haɗa ƙarfi da ƙarfe aka samu hukumar 'yan sanda, aka je da su wannan gida, aka je aka samu wannan jariri a hannun waɗannan mutane kuma aka karɓo shi, wanda a halin yanzu yana hannun iyayensu. Tagwayen nan biyu an haɗa su, wanda ba ƙaramin gudunmuwa ba ne ga waɗannan ma'aikata na nan gidan. Ya zama wajibi a yaba musu kuma a gode musu kuma a daɗa ƙarfafa musu gwiwa cewar abin da suka yi abin yabawa ne, kuma da fatan Allah ya saka musu da alkhairi. Domin inda ba a samu wannan yaro ba, ita kanta wannan mahaifiyar yaron da ta haihu ɗin nan ba ƙaramin tashin hankali ba ne, za ta shiga sabon wani tashin hankali ne. To amma alhamdulillah bisa samun jajircewar da aka yanzu da ma'aikatan gidan Rahama Rediyo da kuma talabijin da kuma su hukumar 'yan sanda suka yi ƙoƙari aka karɓo wannan yaro, ba ƙaramin gudunmuwa suka bayar ba. Da fatan muna fata cewar za a jajirce a ga cewar duk abin da za a yi a ba mai gaskiya gaskiyar shi, mai kuma laifi a bashi hukuncin da ya dace da shi, domin a daɗa gyara mana jihar Kano, musamman ɓangaren tsaro da ake maganar sace yara a jihar Kano.